Abinda ita wannan baiwar Allah ta gani sai hankalinta ya tashi. So ire-iren waɗannan bayan Allah su ake yaudara da sunan ɗariƙa, amma bari mu
Komai. So I was scared irin sai ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su san ni ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci, "Kai, ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da ka ga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi." Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi, sai na ce mishi, "Ni fa gani ina guri kaza." Sai dinga min dariya, sai ce, "Ke dama baki sani."
Kun gani, ba kowa ke ciki ba. To wannan sirrin da aka ce a ɓoye ne, in baka shiga ciki ba bai kamata a bayyana. Wa'annan da suka fito social media suke bayyana wannan saba ma Shehu Ibrahim suka shi yasa suka bayyana. Bari mu ci gaba.
Ce wallahi ni ban sani ba. So da na ce mishi ban sani ba, sai ce ina ina, sai ne mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari ya zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna da aka yi tafira haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka, muka bar gidan. So da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai wacce ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya
To Inyas ne ya ba da ka'ida, ya ce haka saɓon Allah keɓantattun mutane yake. Za ka ga zahirinsa an saba ma Allah, ta yiwu abin da ke kika gani a baɗi ne, kuma bayan ki ga wannan a kama maman wannan kuma da'a aka yi ma Allah. Bari mu ci gaba da jinta.
Wanda suke kiran annabin Gomben cewa ga matar shi nan yi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji Bafulata nan sai tana ce ma gidan da mutum, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa. Irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba, dan da fulatanci dai suna ta maganar su. So da muka fita sai na samu wasu, sai nake ce musu da Allah ne irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah. Sun ce to ni ne ban san irin wannan abun ba. So sai irin sai wasu su ce wai ga mamana a taɓa hadiya. Na ce to, sai na kira wani sai ya fara gaya min wai a'a, a cikin ɗarika ne wasu suke fita su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to inna lillahi wa
To wannan nan ne inda suke rena hankalin mutane. Masu fito da wannan abin sai su ce wai 'yan haƙiƙa ne, ba su da alaƙa da ɗariƙa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Yadda muka karanto cikin tafsirin Inyas, shi ya ba da ƙa'ida, ya ce haka saɓan Allah keɓantattun mutane ke. Za ka ga saɓo a bayyane, amma kuma a baɗini ɗa'a aka yi ma Allah. Me bambancin su? A faɗa min abin da ya bambanta su. Abin da ita ta gani wanda ya saba ma shari'a, ita ce take ganin ba daidai ba, amma a baɗini abin daidai ne. Shi ne dama haƙiƙar ai. Shi yasa sai su fito su sha giya, su yi duk abin da za su yi, saboda gama garin mutane ne ke ganin sun saba ma Allah, amma su sun kai matsayin da wannan abin ba saban Allah ba ne, da'a suka yi ma Allah. Bari mu ci gaba da jin.
Ilaihi raji'un. Abin da yasa nake wannan maganan, posting din mutane yayi yawa. Dan kana cikin ɗarika bai zama abin da wancan yake yi wannan yana yi ba, abin da wannan yake yi wancan yana yi. Kowa da yanda yake ɗaukar aƙidar shi. Ni dai na ɗauki cewa ni musulma ce, sannan na amsa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ni a ɗarikar Tijjaniya ce. Abinda na ɗauka a ɗarikar Tijjaniya, ni in so Annabi Muhammadu sama da komai, kuma in yi masa hidima sama da kowa, sannan in yi kaɗaita Allah na sama da kowa da komai, sannan in tabbatar da cewa ba ni da abin bautawa da ya wuce Allah na, shine Allahu Samadu. Su ban ga dalilin da wasu tsirarru za su fito a cikin ɗarika wai a ce wai kai ma Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. A gidan uban wa kuka samo wannan abin?
To shine muke faɗa miki ga inda aka samo aƙidar da ke da ire-iren ku da kuke yin ta da niyyar cewa kuna ɗauka cewa ɗariƙa tana ɗora ku akan san manzon Allah ne. Shi yasa muke fito muku da wannan karatun. Yanzu maganan ceto da suka zo suka yi ta tada ƙura, suna cewa Malam Idris ya yi magana, ai yana buƙatar ceton manzon Allah, waye waye. Abin da 'yan ɗariƙa ba su sani ba, hatta ceton idan an je gobe alƙiyama, ba fa manzon Allah ba ne zai ceton fa, Shehu Ibrahim ne zai ceton fa. Aikin da ya kamata annabi zai zauna, Shehu Ibrahim shi zai tashi wannan aikin. Wannan maganan muna da ita, ga ta a rubuce cikin diwani, ce alam tadri annal hashimiyya mu'ayyidi, baka ga cewa annabin nan ɗan ƙabilar ta Banu Hashim ba shi zai karfafe ne.
Idza dahishal aqtabu, lokacin da kudubai za su ruɗe a filin alkiyama, idh qila fanfizu, sanda za a ce inda mai gudu ya gudu. Sai yake cewa wa qad qala mamduhi, wanda nake yabo Annabi Muhammad ya faɗa min, fa inni mufawwidin umuri ila barhama fa huwa almunaffizu. Wai shi abinda za a filin alkiyama, manzon Allah zai sheƙo wa Inyas, shi Shehu Ibrahim ya shi zai tashi abinda za a zarta a filin alkiyama. To na maganan cewa kana neman ceton manzon Allah kuma. So in an za a keke da keke, hatta ceton da kuke ta ihu a kan shi, wani ya ce kaza, ba fa annabi bane zai ceton a gurin ku, Inyas ne da shi. Annabi koma zai gefe ya zauna dan kallo, shi Inyas ne zai. Mun zo mun faɗa baiti ba so ɗaya ba a nan gurin, ya faɗi cewa fa ashrabu min kaffil amini wa innani. Gobe alkiyama muka ce da mamar annabi da baban manzon Allah da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, wayannan duk suna matsayin iyaye ne, babu wanda ya samu darajar da zai ɗibo wa annabi ruwa, annabi ya ɗibo mai ruwa ya sha. Shehu Ibrahim ya ne kaɗai yake da ƙimar da annabi ya koma ɗan aikin shi, wai manzon Allah ne yayin da kowa ya ɗauki kofi a taukin Alkausara ya sha ruwa, amma shi in ya wai manzon Allah ne zai je ya ɗibo ruwa ya bashi. Wannan duk maganganun yayi. To bari mu ci gaba da jin ta, kuji me take.
Ku ta jawo mutane zage kusa ana mana kuɗin goro gaba ɗayan mu? Wannan wani irin masifa ne? Kuma ni wallahi wallahi na ga wanda ya ce shi Allah ne a garin Kaduna, ƙarshen ta ya zo ya wulaƙanta, don in ka je gidan shi ma zai ajiye maka giya, ya ce maka bismillah. Komai da aka haramta a duniya a gurin su su halak ne.
Hakika kenan, Shehu Ibrahim ya shi ya ce haka saɓon Allah manyan mutane ke. Zahirinsa za ku ga saɓo ne, amma a baɗininsa kuma ɗa'a ga Allah aka yi. So ku da kuke zagin su suke rena wayan mutane, ina faɗa wa duniya ta ji, wallahi Shehu Ibrahim ya ɗan haƙiƙa ne, Shehu Tijjani ma ɗan haƙiƙa ne. Kuma irin wannan haƙiƙar da 'yan ɗariƙa ke gudu ba sa so a raba su da ita. Bari mu ci gaba da ji.
Zai ce maka matar shi ma bismillah, zai ce kanwar shi ma daidai ne ya kusance ta, komai su halaks ne, abinda duk Allah ya haramta halaks ne. Wallahi at the end of the day ya zama wulakantacce, ya zama kaskantacce, ya zama gashi nan. At the end of the day ya zo ya kama hanya ta gaskiya, ya koma ma share masallaci yake. Ni da Allah zai dinga tukurkuɗe su, yana sako musu wani musifa lokacin da suke cewa kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, da Allah zai tukurkuɗo musu wani bama baman musifa ya sauka a daidai lokacin da suke wannan abin. Da gobe wasu ba za
Wallahi saboda ire-iren waɗannan yasa ya zama wani bayanin dole ka yi shi a babin amana ta ilimi. Kamar yadda na faɗa, na ce mutane suna son Allah da manzan Allah, wannan abun wasu mutanen banza suka ribata. Amma ai sun san ni na san su, shi yasa dama.